Abin da ya faru a jihar Oyo da kuma abubuwan da suka an faru a wasu jihohin kudu maso yammacin Najeriya da watakila ma wasu ɓangarorin kudu maso gabashi. A gaskiya an samu matsalar shugabanci. Ba zan ce gwamnoni kaɗai ba, amma dai gwamnoni su suke da hakki muhimmi a kansu na kare mutanen da suke wannan wuri. Kuma irin kalamai da wasu gwamnoni suka yi musamman daga wannan yanki ya taimaka a tunzura su mutane 'yan asalin jihohin nan, wanda su suna gani ai kusan shugabanninsu sun ba su laisinsi ne ma.
Amma ku a ɓangaren majalisa, kamar ku me kuka yi, tunda ku ne ke wakiltar jama'a kuma ku ne ke Abuja a matsayin wakilansu?
Ba ma nan, mun ɗauki hutu. Abin da muka fara magana akai, aka yi muhawara a majalisar dattawa, shine abin da ya faru a ɓangarorin Najeriya daban-daban. Kuma shi wannan rigima da aka yi, aka yi wa mutane kisan gilla, misalin a Oyo, yana cikin sahun gaba abin da muka yi magana akai, akan cewa ba mu amince shugabanni na siyasa su dinga magana na tunzura mutane ko tada hankali na al'umma ba. Ba mu amince wata ƙabila ko kuma a'a wasu gungun mutane su ce in kai ba haifafan wurin nan ba ne, kai ba ɗan asalin yanki kaza ba ne, ba za ka zo ka zauna. Gwamnati a matsayin gwamnatin tarayya ta gayyaci gwamnoni, sun zauna da Shugaba Muhammadu Buhari, kuma ya musu bayanin cewa gwamnatin tarayya ba za ta amince da wani gwamna ya je ya tunzura mutane ko kuma ya haifar da a yi wa mutane kisan gilla saboda su ba 'yan wuri ba ne. Ko ina tsarin mulkin Najeriya ba kowane ɗan Najeriya dama ya zauna ya yi zama kuma na halas, ya nemi inganta rayuwarsa a kowane ɓangaren Najeriya. Da kuma ma mitin da shi mataimakin shugaban ƙasa ya jiya da gwamnoni, sun tsaya akan cewa ai ma mutanen da aka ƙona kayansu a wannan irin tashi hankali da aka samu, a biya su diya. Wadda a nan ni ina ga a biya diya, amma a tabbatar ba a kashe mutane kawai rayuwar sun sulwanta a banza ba, ba wai kawai kayan da aka kona ba. Mutanen nan da aka kashe, ya za a musu kadu? Yadda za a musu kadu waɗanda suka kashe su, ko an biya diya, a neme su, hukumomi su neme su, su hukunta, a hukunta waɗanda suka yi wannan abu. Saboda in kana son ka magance irin wannan abu, to ba gwamnati ta ba mutane kuɗi yan uwan waɗanda aka kashe shikenan ko an ƙona kayan ku ba. Waɗanda suka yi wannan abu, kashe mutane da ƙone-ƙone, jami'an tsaro ya kamata su kama su kuma a gurfanar da su a gaban kotuna a musu hukunci. Wannan shi zai sa gobe wani ya yi shakkan gudanar da irin wannan tashin tashina da aka yi.